Wannan tafiya ta The New Tribe, wato sabon yare. Sabon yare mun haɗa shi ne saboda ganin yadda ƙasarmu take a rarrabe, kawunanmu a rarrabe. Za ka ga kowa addini, maybe mutum Christian ne zai ce shi addinin shi Christian, baya son kowa sai wanda yake cikin addininsa, haka Musulmi da kuma yaruka da muka samu rabuwar kai, wanda a duka farkon abin nan dai mun san gwamnati da ta wuce ita ce babbar da ta haɗa wannan rigima da fitina a tsakaninmu. Domin zauna muka lura muka ga cewar kafin komai ya zama ya gyaru ko kuma kafin duk wani abin da ake so na ci gaban ƙasa ya faru, dole sai mun haɗa kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, mun kuma tabbatar da cewar muna goyon bayan mutumin da muka san cewar mun gwada shi, mun ga ya cancanta. Dalilin da ya sa muka haɗa wannan tafiya kenan. Mutumin kowa ya san yana cikin yin aikin nan, a duba a gani, a ga abubuwan da ya yi, a ga abubuwan da yake cikin yi a ofisinsa. Shine babban wanda ya yi designing, wato ya kawo tsari na social investment program, wato tallafi da ake ba wa talakawa, wanda a yanzu a Najeriya ba a taɓa yin gwamnati ba kamar wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da take ba da tallafi ga talaka